Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya. Eh, duniya. Eh, gaishe ki gatan guntar.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. A kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadar English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana, 9 zuwa 10 agogon Najeriya da sauran kewayenta. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Ta gari sai
Hijira TV annuri ce, hasken al'umma. Ina manyan 'yan kasuwa tare da ƙananan 'yan kasuwa, ina manyan masana'antu tare da ƙananan masana'antu. Hijira TV ta yi ɗamarar tallata hajojinku cikin sauƙi da rahusa. Hijira TV cikin ƙanƙanin lokaci za ta isar da saƙon ɗaurin aurenku ko suna, tallata ɗan takarar siyasa, ko tallata ingantattun makarantu mun ba da ilimi ga al'umma. Hijira TV, tashar al'umma domin al'umma.
Mace ta gari.
To, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV. Jama'a masu kallon mu, yau muna da babban bako a nan gida. Wato malami ne a Najeriya, to ya zo gida ya ce ba zai tafi ba she ya yi nashi saraban a nan Hijira. Wato malamin da muke tare da shi shine Malam Ahmed Sale, wanda aka fi sani da MAF. Wato shugaba ne na Ahli Sunna wal Jama'a a kasan Lagos kenan, Najeriya. Malam, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barka ka dai.
To jama'a masu kallon mu, za mu yi magana ne game da batun Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halalta amma kuma bai son yin shi, shine game da batun saki. Saki, yau ana saki da yawa cikin aurayyanmu. Aurayyanmu muna samun matsala da yawa. To muna so mu san menene sakin, me yasa ake sakin, me zai kawo ma kada a yi sakin. Shi sa batun saki za mu yi, Allah ya halalta shi amma kuma bai son ana yin sa. To Malam Ahmed, game da batun saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hajiya, kamin mu ci gaba da bayani, akwai saƙon mutanen Katsina waɗanda sun kace suna jin daɗin wannan shiri na Hijira TV, suna buƙatar a sa su addu'a. To wannan shine farkon sako. Suka bara kamin na gabatar da wani abu, saƙon su zuwa ga wannan gidan talabishin mai tarin albarka, mai tarihi, Hijira TV, suna jin daɗin musamman wannan shiri taki na Mace ta Gari. Mace ta Gari, kamar dai yadda kinka topic ko maudu'inmu, wani hadisi ne za mu iya kalla na farko ya zamo kamar tsanin tafiyarmu, wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi 1469 daga Aba Huraira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na cewa: la yafraku muminun mumina in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqa ahara aw qala ghayru. Wannan hadisi shine babbar topic mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in an ce mumini baya gaba, domin alfarqu, malama sun ce shine albughd wal kurhu. Mumini baya kyama, baya sake yar uwarsa mumina. Wannan yana bayani ne namiji in dai mumini ne, matansa mana musulma, shi musulmi, to da wuya a ce yau saki ya zo. Kun ga saki ya zama ruwan dare gama gari a duk duniya, ba wai sai ga musulunci ba. Shi musulunci adalcin da ya muna bai son saki, amma sai musulunci ya kawo wani tsari da za a dinga bi kada a yi saki. Sannan san musulunci kuma ya ce eh, dole in ba addinin musulunci ba, sauran addinai babu saki gaba ɗaya. Sai Allah da kansa ya ce: wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. In saki ya zama dole, domin wani lokaci dole sai da saki, in dai an bi dokokin musulunci yadda shari'ar musulunci ya tsara, Sai Allah ya wadata ta da namiji, ta ce gara nan da can jiya. Shi ma Allah ya bashi mata in ya zama dole. To, mu zo mu dubi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da topicin ke nuni, namiji musulmi ko mumini ba zai saki matansa mumina ba idan ya ki wani dabi'arta, wani dabi'a tata ya ga bayi da kyau, ai zai dubi wani dabi'ar yana da kyau. Misali, mu ɗauka kamar wurin girki, ba ta girki da kyau. Zai yiwu a misali a yi haƙuri, wurin kwanciya za ta mai abu mai kyau. In ma wurin kwanciya bai samu yadda yake so, zai yiwu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamo misali sallah, ibada, tarbiyyan yara. Sai to dole sai ka dubi wannan, ka consider mace, kai miji, kada ka sake ta. Wannan shine maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
To malam, ya ya kamata ka dai yi mana shimfida. Shi sakin Allah ya halatta shi, amma baya son ana yin. Ya ya kamata mu tafiyar da lamarin
saki? Allah ya halatta domin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yana cewa asulu talaqi al-hadar. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin yana ce asulu talaq al-ibaha. Shi saki yakan iya zamowa ana ba na ba haram ba, ba halal ba. Saboda akwai hadisai kamar, bari mu ɗauko topic guda biyu mara inganci. Hadisi na farko yana ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Kenan mafi ƙin gaba, abin da Allah bai so halal ne, amma Allah na fushi da shi, shine saki. Hadisi ne da'if wanda Muhammad Nasiruddin Albani cikin Da'iful Jami'i hadisi 44, a cikin Sunan Ibn Majah hadisi 2008, Albani ya rawaito shi, bai da inganci daga Annabi Muhammadu sallallahu. Abdullahi Ibn Umar ya rawaito. Akwai kuma hadisi mai bi, shine Ibn Adi a cikin Alkamil, Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihul Baghdad, Imam Ibn Jauzi a cikin Al-Mawdu'at shi ma ya rawaito. Hadisi ne mara inganci daga zuwa in an danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon hadisi na ce la tutalliqu fa inna talaqa yahtazu lahu al-arsh. Kada ku yi saki, saki na girgiza al'arshin Allah. Kun ga idan mun duba duk ba su da inganci, amma za mu samu wani mai inganci cikin Sahihi Muslim. Shaidan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana da wani al'arshi, a ce kujeran mulki ko gadon mulkin sanda yake kwanciya a kai, yana shimfida shi akan teku. Sai ya tara rundunansa ya ce kowa ya je ya yi barna. To wannan ya zo na raba aboki da aboki, wannan ya zo na sa an yi bid'a, wannan shirka, wannan kaza. Ba wanda shaidan zai ce ka yi namijin ƙoƙari sai mutumin da ya zo wa shaidan cewar na yi ƙoƙari, na raba mata da miji suna zaman lafiya, soyayya, kwanciyar hankali, na kashe aure. Shaidan ya ce madalla, taho. Sai ya zo, sai shaidan ya kusantar da shi, ya bashi masayi, wanda Imam Muslim ya rawaito. Kin ga in mun dubi wannan hadisi ya nuna mana sakin ba a so. Amma duk da cewa mun samu wani hadisi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa Hafsa, yar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Wannan hadisi wanda Imamu Abu Dawud, Ibn Majah, Imamun Nisa'i, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrakinsa, Hakim ya ce sahihun ala sharti shaykhain wa wafaqahu Zahabi. Hadisi ne mai inganci, sharaɗin Buhari da Muslim, Imamu Zahabi ya dace da shi. Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari mujalladi na 5, volume 9 kenan, shi ma ya ce hasanun ne. Muhammadu Nasiruddin Albani a cikin As-Sahiha volume 5, shafi na 15, Albani ya ce sahihi ne, Annabi ya saki matarsa. To kin ga nan ya nuna mana sakin kamar yadda tun farko na faɗa a topic, asulut talaq al-ibaha. Ya halatta a yi saki, amma in ya kama, kamar abin ya ki cinyewa, fitina, bala'i. Amma akwai wasu mataki kamar guda uku da Allah ya ce abi kamin a kashe aure.
To, ka ce mataki, wani matakai ya kenan guda ukun da Allah?
Mataki na farko, namiji, Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahun fa'izuhunna wahjuruhunna wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Wannan Suratul Nisa'i kenan, samar ayar ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Na farko, Allah ya faɗa wa namiji, tunda namiji shi ke kontrol gidansa, Kuma namiji dole ka ɗau haƙuri. Saboda haka na farko sai hadisin ayan Qur'ani na cewa macen da namiji farko kake jin tsoron bijirewarta, ka sa ta abu kaza ba ta yi ba, tana dai maka abubuwan da bai dace ba. Ba a son, asalin Musulunci ba a son magana ma a je gun uwa, uba, dangi, abuyoyi, abokai, kanni, makwabta. Maganan gida ne. Kowane gida yana da matsala. Babu wani auren da za a ce babu fitina, babu matsala. Kowane gida kenan idan abin na fita waje, ana faɗin secret, irin sirrin da ke tsakanin ma'aurata, to shi ke kara ruruta wutar mutuwa aure. Saboda haka ma misali kan mu ci gaba da wannan bayanin aya, wani hadisi ma Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna a'zama al-khiyanati inda Allah yawm al-qiyamah ar-rajulu yafdi ila imrati wa tafdi ilayhi wa yafshi sirraha." Imam Muslim ya rawaito. Mafi girman ha'inci a duniya kaf gaba ɗaya a ranar kiyama gun Allah, mutumin da suka yi abu da matarsa. Kaga kenan kamar ita macen ta san mijinta suna saduwa, mijin baya da ƙarfi, ta je ta faɗa in ba ya kama dole ba, shi kuma ya dinga kai karan matar, ko da ɗauki ɗauki take mai, ya dinga kuka. A'a, magana ne na gida. To saboda ka farko Allah ya ce ka mata wa'azi. Kenan idan abu ya kunnu irin wannan fitinan, gida ake kashe shi, shine fa'izuhunna. In baka iya wa'azi, kana iya faɗa ma wani malami a mata wa'azin biyayya, jin tsoron Allah, bin aure, shine fa'izuhunna wajuruhunna. Ta biyu mas'alan, idan wa'azi an yi, an yi, kuma wa'azin ba wai rana ɗaya ba ne, ba wata ɗaya ba ne, ba uku ba, za a ci gaba da dai wa'azi. Mu duka mun san mutum kan ya shiryu sai a ɗau lokaci, domin shiryuwar ta alheri ne gare ka, sannan ga ɗiyanka in ta shiryu. To kaga idan bai yi ba, sai ka kaurace mata. Nan kauracewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada, wa'azin da yawa maza, ya ce maza ku kula, istausu bin nisa'i khairan fa innahum alaykunna awanun. Ku yi wa mata wasiya da alheri. Mata kamar mun je gun yaki aka kamo su, domin suna kamar bayi, kamar kamammu. Eh, haka zaka ce, domin ka kwatanta haka ne, ka raba ta da uwa, uba, abokai, kawaye, kanninta, yayyanta, dangi gaba da. Yanzu ka kawo wani dan keji, watakila babbar mutum ke da ita, ka zo ka ajiye matarka, ta zama ka, in ma za ta fita fa sai da umarnin. To saboda ka nan ka kaurace mata. Manzon Allah ce kauracewar, kamar da malamai suka bayani, ba wai a cikin gida da zuwanka ka hada huska kamin ka shigo daki ba. Kun ga mun bi waɗannan matakai, auren ba zai mutu ba. In ka shigo yara na nan, akwai ɗiya, 'ya'ya mata, in ka zo kai kushe ta kama abinci, shi ma sabon Allah ne. Abin da ake nufi wajuruhunna fil madaji, sai in kun tunda akwai wurin kwanciyar yara daban, wurin kwanciyar manya daban, kai da ita ku kaɗai, sai ka kaurace ka bata baya. Sai dai idan abin ya yi tsanani bata ji ba, don ka nuna mata bacin rai, ba wai kana da mata biyu ka je wurin amarya ba, sai ka dawo kamar falo haka, ko kuma ka je masallaci ma haramun ne kuma ka je wurin waccan matar. Sannan Allah ya ce idan bai yi ba, wadribuhun, sai ku duke su. Amma fa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fasarta mana duka, ba duka mun ka akwai dukan soyayya, tunda an ga an san kowa. Misalin wadribuhunna, Annabi ce darban gaira mubarrih, dukan da ba zai tada jiki ba, ba zai kumbura jiki ba. Wannan ina soye kaɗan, ba bugu ma ba balet ba. Yanzu samari matasa in duka wani naushi bulo kenan, wani kuma kafa ma yana sawa. Wani inji wani malami yake wa zai ce ya cire agogonsa ya bayar, ya cire riga, zai ɗauke ta sosai. Duk wanda ya saba ma shari'ar Allah. Ta wannan shine farkon mataki kenan, hajiya. Wannan wurin miji kenan.
Na sai mu je mataki na biyu, tun da ka ce matakai ya aro
na biyu ne. Yanzu shi an gama da namiji kenan, inda ya kamata ya bi duk abin cikin gida ne. Yanzu mu zo ita wurin matar. Ai yanzu tunda mun ce duk babu wani gidan aure, babu wani ma'aurata sai suna da matsalolinsu, na wani ya fi wani, kuma na wani fitarwa ne. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulh wa sulhu khairu. Wannan aya an saukar da shi ne saboda matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Saudatu bintu Zam'a. A lokacin da Sauda, abin sai ba wasu mata mamaki a zamani, suna ganin ya za ta yarda ta ɗau hakkin kwananta, ta ce ya manzon Allah, don in tashi gobe kiyama a cikin matayenka na rage hakki na, na ba Aisha a birni. Sai Annabi ya bar Saudatu bintu Zam'a Bayan manzon Allah ita ce mace wacce daga cikin matayen manzon Allah ta bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi ya bayani. To a nan ayar na cewa idan mace tana jin tsoron take-taken miji, za mu iya cewa da suna zaman lafiya 5 years da ɗaura aure, yanzu kuwa bai zuwa kan lokaci, da alama da in ya shigo ma ya yi shiga mai kyau, ya fesa tulare, maimakon ya zauna gida sai ya fita, ba laifi ba ne su zauna su tattauna su yi sulhu. Saboda haka Imam Bukhari ya ambata a nan ta iya sadaukar da wani hakkinta. Wani irin hakki? Aure yake son yayi, to ba ta son wacce kaza ta shigo, ai ba abu ne su tattauna, don Allah ina so mu zaman lafiya. To ina ba laifi ba ne, ga wacce kaza ka aura ne, na ɗau sadaki da komai zan maka. Kaga kwan kai wa namiji wannan, ai ina ganin za a yi zaman lafiya. To shine nan Allah ya ce wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulh wa sulhu khairu. Da a ce ta ce a ban yadda ba saboda take take mijin, wallahi su daidaita, ta zama na aure, zaman auren ta mutu, kada ta fita, domin fitarta ba ta san wanda za ta aura ba, fitanta neman a sake ta ita ma fitina ne. To idan mun bi waɗannan matakai na biyu kenan, kun ga ɓangare bin nan duk gaba ɗayan su ba samu dalilin da zai sa a rabuwan aure ba.
Sai mu je mataki na uku kafin mu zo mu yi tambayoyi.
To na uku, akwai dangi, kada su bar abin ya kamari kamar wuta ya ci tun wutan bai tashi ba, kamar gobara ne an so maganin hayaki hayaki, sai a yi ƙoƙari a zuba ruwa, kaga an kashe wa fitina. Shine fadar Allah wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah na cewa in kuna jin tsoro yanzu an so mu gano wani da wacce ba kaman da ba, in misali da zaman auren soyayya, ana cikin soyayya, kwanciyar hankali, unguwa ne, ina ne, suna tafiya tare, har ma wasu abubuwa ana gani. To yanzu an ga abubuwan akwai alaman, ai ana iya ganin alaman kai babu jituwa. To Allah ce da an ga alama, ba wai sai abin in abin yi ƙarfi, to wallahi kashe shi da wuya. To idan an ga alama sai a aiko wani mai sanin ilimi, mai hukunci a cikin ahalinsa kenan, za mu ce wakilai, ita ma waliyanta, an ce waliyi ko uba ko wani nata wanda zai iya aurar da ita. To Allah ce idan ma za su zo kan a zo a tattauna kenan, ba sai sun zo gidan ba, sai su yi niyya mai kyau, ba mun zo kashe aure ba ne. Kun ga yanzu kuma mu asarin mu, asarin duniya ma kaf gaba ɗaya, idan misalin ta ce ta yi min complaining mijinta kaza kaza kaza, abinda zan zo da shi kawai ki bar gidan, ko kuma uban ya zo ya zazzagi mijin. To nan sai Allah ya ce a su zauna, to yanzu ya za mu bullo mu wannan matsala? Sai a zo a yi sulhu tsakaninsu. In dai ma suka yi kyakkyawar niyya, Allah ya ce zan kawo dace a tsakaninsu. Kinga wannan shine matakin da Allah ya ɗauka yadda za mu yi matsalolin kada kashe auratayya ya yawa, saki ya yawa a duniya.
To mun gode ƙwarai Malam Ahmed kai da kai mana wannan shimfiɗa game da batun saki. To yanzu Allah an waye gari, jama'a ku gafarce ne, an waye gari sakin na yawa. Wani na nan da ya tashi ya zuciya, kamar yadda ka kawo cewa la'alla ba ta iya girki ba ne, ya iya ya yi haƙuri game da wannan, ya nemo mata wanda ta iya girki a koyar da ita, ko kuma ta ɓangaren wurin kwanciya ne ko. Amma wani na nan kamar yadda ka faɗi yana iya tashi kawai ya fita da maganan waje, ƙarshen shi an zo ana gaya mata har ya kawo musu matsala. Da ta yi magana ƙarshen shi ya zuciya ya ce na sake ki, kuma wani sakin sai ce na sake ki saki uku a take. Shin musulunci ya yarda da wannan?
Idan kamar karatun da mun kai, mun ce Imam Muslim ya rawaito hadithi inna a'zama al-khiyanati inda Allah yawm al-qiyama, mafi girman ha'inci a gun Allah sirrin gida, sirrin ma'aurata. Ɗaya daga ciki kai mijin ka je kana aibanta matarka, ka tuna fan ka aibanta ta, ɗiyanka fa za su tashi, wata za a goranta musu, musamman ma yanzu a Ghana irin abuyoyi da sauransu. In ta ji sirrin wata, jira take ai faɗa, ta ce kin da ma mijin ke ce kai kazamiya ce. To shine manzon Allah ce to babu wani ha'inci a duniya wanda Allah ya fi girma a gun Allah kamar sirrin gida mutum ya ɗauka. Kenan idan bata iya ba yanda kin kai bayani, sai Ya koyar da ita. Kuma saki, Annabi sallallahu alaihi wasallam, talaqus sunni da talaqul bid'i. Sakin sunna, Allah ya ce Nabi idza talaqtum nisa fataliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, suratul talaq kenan. Idan za ku saki mata, ku sake su akan iddan su, ba kan al'ada ba, ba kan yau tana jinin haila ba. Bayan nan kada ya zama yau ko jiya kun yi sunna kuma ka sake ta a take. A'a, ana buƙatar sai ta yi, in tana misalin ta yi haila, sai ta ga sarki, ta sake yin wani sarkin. Sannan in ka, to kaga wannan duk abu ne wanda musulunci ke so ya nuna mana. In ka yi niyya, hadisin manzon Allah ya ce idan mutum ya yi niyyan sakin matarsa a zuci, ya bar ma zuciyarsa sai da sake ta, ko nawa ne ya faɗa a zuci, to Allah ba zai rubuta saki ba, matuƙar bai hurta ba, matuƙar bai aikata ba. To yanzu a zuci dai kana da niyya, to a kwan dai ka dan kaurace mata, kan wata yayi sai ka tabe ta, to ka dawo, babu wannan bayani, an shafe ba, kuma bai daga cikin layin an rubuta saki. Amma sakin da ake yi irin na bid'a, amma ya zama saki, shine gaba ɗaya rana ɗaya ta bata maka rai, baka waiwayi baya ba, a'a jiya na yi kaza da ita, a'a tana kan al'adarta, sai ka sake ta, saki ya saku. Amma dai ko da so 10 ka ce ko 30 ko 100, a cikin Sahih Muslim dan Abbas ya ce a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saki uku da kalma ɗaya a zamanin ma'aiki, saki ɗaya Annabi Muhammad ke barinsa. Saboda haka ko nawa mutum ya ce ya saki matansa, ɗayan ne za a tabbatar mai a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To ba mu sake dawowa dai hawa yau dai game da shi batun saki da ka ce mace na al'ada ba sakinta. To idan tana da ciki, don wasu suna nan sai ka ga mai shin ma na da ciki, ya sake ta da ciki.
Saki da ciki halal ne. Suratul Talaq ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yadhana hamlahunna. Kaga kenan babu illa. Domin me yasa aka ce kada a saki mace tana al'ada? Ana son a san jinin nan naka kada ya fita daga nan a kai wani gida. Saboda haka manzon Allah kuma ya hana kada a auri mace da ciki, saboda ba a shayar da gona da ruwan wani. Kenan cikin ba a son a doki ruwan. Zamanin Annabi sallallahu alaihi idan an je gun yaki, idan an kamo kamammu mata ribatattu, yanzu auren su ya mutu da mazajen su, Annabi in tana da cikin, manzon Allah ce kada a daura mata aure, domin shayar da maniyi akan maniyi wani haramun ne, dan wani. To yanzu ba ta ciki ya bayyana tana da ciki, kamar mu ce na wata 6 an ga ciki, wannan ya halatta mutum ya sake ta, saboda yanzu jinin nan an tabbatar naka ne. Amma in ka sake ta, in kamar cikin wata 2 ne 3, to saki ɗaya yanzu ba za ta gama idda ba. Shine wa ulatil ahmali ajalahunna an yata'ana hamlahunna, ran da ta haihu ta gama. To mace mai ciki ita kada ke da idda guda biyu, iddatul talaq da iddatul wafat. Iddan sakinta, in an sake ta iddanta ta gama sai ta haihu, babu wata kaza, babu jini uku, sai ta haihu kawai. Idan da mijinta yanzu mace tana tare da mijinta, Allah ya kiyaye, sai mijin ya faɗi ya mutu, ana bisa mijin an dawo sai ta haihu, ba ta takaba, ta gama takaba. Saboda ka ana sake mace da ciki.
Akwai wani abin nan da na taba kalla, ko da dai na kalla ne, amma Allah yana iya faruwa. Mata da miji ne, she cikin irin wasa she ce na sake ki. Shi yana ganin wasa yayo, amma shin irin wannan sakin ya tabbata? Biyu ne, ɗayan kuma ya rubuta na sake ki cikin takarda, sai ya ajiye. To ya tafi, da ya dawo yar uwarta ta zo gidan, she ta zo ta ga takardan, da ta buɗe she ta ga an sake yar uwarta. She ta ce ai ke mijinki ya sake ki. Ta ce mijina bai sake ni ba. Shi kuma da ya dawo ya ce ban sake ta ba, ni dai na rubuta ne dai, amma ni ban sake ta ba. To shin irin wannan saki ya tabbata? Domin ta ɗauka ta duba, yar uwarta ta duba.
Bayanin ki ta farko, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa guda uku babu wasa, ko da wasa ko da gaske gaskiya ne. A ciki akwai saki, kome ka ce na dawo da ki, akwai kuma na baka aure. Akan wannan hadisi mai ingancin nan, idan muka dubi sharha Thamar Dani mo risala kenan, risala sharhan Thamar Dani ya ce inda mara lafiya mai jinya, kana wa mutum jinya, Sai ‘yarsa zai wuce, daga kai sai shi, sai ce kaga ‘yata na auren ma, aure fa ya kullu. Sai ka ce na karɓa, al-ijab wal qabul. In dai ya ce na baka, ka ce na amsa, ko bin na aure ta kullu.
To, ko bin na aure ta kullu. Daga haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun da sai mu ci gaba da maudu'in.
Mace ta gari sai.
Lafiya uwar jiki, lallai haka take mutanen Naija. A bakin ku zan yi na yi wa dakta godiya da jinjina na amsa gayyatar ku da kuma dawo dawo da kuke sanya. To Allah ya amshi addu'ar ku na dakta ya yadda zai dawo domin ba da gudunmawa wajen marasa lafiya, kai hamma da masu neman inganta lafiyarsu. Kuma kar ku manta, bayan fahijama akwai magunguna da Dr. Abdulrazak Tore ya kirkire su domin inganta lafiya. In dai ƙara sanar da ku, kowace cuta sai ya duba ta, ma'ana ya bincika ta, ya yi mata test a turance kenan, ya gano kowace iri kamun a kai gaba ka magani. Ba zan wuce ba ba tare da na labarta muku kaɗan daga cikin cututtukan da Dr. Abdulrazak yake warkarwa, amma fa da izinin Ubangiji. Ciwon kai kowanne iri ne, shafa aljanu, ciwon mutuwar ɓarin jiki, ciwon da ya shafi numfashi, ina masu asma kuma duk yana ba da magani. Ciwon hanta, ciwon ƙoda, matsalar olsa ko kuma tabasir kowanne iri ne, matsalar al'ada da matsalar haihuwa da duk abin da ya shafi mahaifa da abin da yake cikin ciki. Cuta mai karya garkuwar jiki. Mutanen Mina, za ku so ku ji wacce rana dakta da shi da makarrabansa za su shigo garin Mina. Zai shigo 10 ga wannan watan da muke ciki na September, yana nan har 16 ga wannan watan. Kuma zai sauka a nan Bakun Goran About, daura da gidan mai na AYM Shafa, kan titin tafiya Bidda da ke cikin garin Mina. Mutanen Mina da kewayenta suna fatan alkhairi da godiya da sauraron su da dakta yayi wajen dawo musu domin inganta lafiyarsu. Kafin na sallama da ku, nakan ce muku wa'annan lambobi da suke gaban akwatin talabijin ɗinku, ta nan za ku bi domin neman ƙarin bayani. Sai an jima.
Mace ta gari.
Barkanmu da sake dawowa nan gida ta Hijira TV akan shirin na Mace ta Gari. Muna tare da Sheikh Malam Ahmed Sala, wanda aka sani da MAF, wato shine shugaban Ahli Sunna wal Jama'a a Lagos. Yau muna tattaunawa da shi game da batun saki. Kamin mu je hutu, yana magana game da batun, wato kusan in ce alkawali ne, ka ce ka bayar kuma an ansa. Na malam.
Kan wannan topic da muke bayani, ai na miki bayanin 'yan Katsina ko?
Eh, ka yi bayani 'yan Katsina, 'yan gyara hali wato na gidan Katsina da suka ce suna jin daɗin wannan program na Mace ta Gari da kai musu addu'a tun daga kan shugabansu. Mu ma muna musu addu'a, muna musu fatan alheri.
To shi kenan, dama saboda da can da na faɗa baki amsa ba, to kin ga yanzu na aza shi kan layi. To alhamdulillah ne na isar da sakona. To Allah ya kara ma wannan gidan talabishin daraja da matsayi. Muna bayani na baka na karɓa, mutane biyu. To nan aure ya kullu domin ba wasa cikin aure, sai dai babu shaidu. Abin inda akwai shaidu mutane adilai biyu, malam ya ce to sadaki daga baya an yi bayani, ba nan muke so ba. Haka kuma saki, ko da wasa ka ce na sake ki, manzon Allah ce sakin ya tabbata. Saboda haka tsakanin wasa da menene aure wurin na saka babu shi inda wasa ma ne, inda yadda niyya, domin kalmar na sake ki, in kana nufi da na sake ki sakin aure, na miki saki kaza, shi din ne. Domin dama shi sakin akwai sariha wanda ya zama ƙarara kalma ne na kasta, wannan babu wani makawa ka sake ta. Haka kuma wurin dawowa da iyali, in ka ce ka dawo da ita. To wannan shine daga cikin bayanin ke. Akwai na biyu da kin kai bayani kan.
Eh, ka ce min guda uku ne akwai. Na'am, a'a, wannan tambayan da na yi maka game da batun ka ce idan mutum ya yi alkawalin na bayar na batun aure, sannan kuma batun saki ba wasa da shi, shi kuma na'am da kome.
To baka yi mana bayanin su komen da shi.
Kome kamar ka saki matarka ka ce na dawo da ke, amma ana bukatan ka komar da ita. Ko da yake Imamu Shafi'i na cewa in ma ka sadu da ita, misali da mun ce in ka bata ta yi jini ɗaya ta yi sarki, to garin ta yi jini bata gama ba, amma saki ɗaya, domin Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa yatina bi fahishatin mubayyina. Zaka bata a daki saki ɗaya biyu, sai dai in sakin yayi ɗaya ɗaya ɗaya, ka yi ɗaya ka koma yin na biyu, na uku ne nan ba ta zama. To wannan ɗin haka za a bi a rabu. Saboda haka a wurin kan bayanin ki ba a wasa a wurin saki.
To wannan game da irin matafiya, yawanci musamman kasan mu Ghana nan, yawanci sun yi tafiya kasashen waje, America da dai sauransu, Europe, suna barin mata, wasu ba ciyarwa, ba sutura, ba komi, ba wanda shine halali, wato sunna tsakanin mata da miji. She matan yawanci suna gani kamar ire-iren irin wa'annan zama, suna gani kamar ba aure. Shin shi ma yana dangantaka da saki da ababen nan?
Saki hawa yau kamar ita ke da haƙƙi yanzu, ila'i kenan ko, domin Allah ya bayanin wanda yawa matansa ila'i, ila'i yaransa ba zai zo ba ko ya yi rantsuwa ya bar ta. Allah ce arba'at ashhurin fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, a bashi wata 4. Wata rana sai na Umar ya ga wata mata tana ce in ba don tsoron Allah ba da yau an yi abu kaza a dakin nan, saboda mijinta ya batta wata 4 har ya haura wata 6. Sai ya tambayi yarsa yaushe mace ke sha'awa. Sai ta ce Umar, ai ga ayan Alkur'ani na ila'i cikin Alkur'ani, ai in ya wuce wata 6 ko 4. Daga nan Umar ya kafa doka duk sojoji idan sun tafi a yi canjin aikinsu, waɗanda ke wurin gwagwarmaya jihadi, wata 6 ko shekara su dawo. Amma duk abin ya rataya ga ita matar. In wurin sunna ne za ta gamsar da kanta, ba za ta bi wani ba, za ta wannan ba, tana da hakuri, to ta iya zama shekara 1, shekara 2, wannan ba laifi ba ne. Amma inda illan yake da kinka faɗa, babu ciyarwa. Ciyarwa a wani haditha na cikin Al'adabul Mufrad, manzon Allah na ce mace na cewa mijinta ka sake, ka ciyar da ni ko ka sake ni, ka ciyar da ni ko ka sake ni. Kenan idan namiji bai ciyar da matarsa, to ba shi ya ce na sake ki ba, sai ta je gun a nan Ghana, tunda bamu da alkalai na musulunci, akwai limamai na masallatai, manyan limamanmu. To sai ka kai ta kai kara, liman ya kira familin ɗinsa, su ma su gaya mai, in ya ki shi wali wakilinsa na da ikon ya ce to na ba da izini, sai alkali ya raba aure, sai ta je ta yi aure.
To har yanzu dai game da irin wayannan ababa, akwai wanda ta kira ni ta ce miji ya batta da ya'ya wurin shekara 6 kenan, bata san inda yake ba, ba sa jin labarin shi. Daga baya dai suka ji labarin shi bai zuwa. To ita ma tana tambaya, shin wannan auren akwai saki tsakanin su, ki ta ta tsaya kan wannan ta ce ba ta yin auren, ko kuma kawai son aurenta na kan shi?
A'a, ai wai har wa yau dai kamar mai bayanin baya ne, in ta shekara 1 ta ga biyan bukata ko wata 6 tana sha'awa, mijin kuma ya yi nisa da ita ba labari, ko da akwai labari ma, ko da ma ainihin ci, tana iya kai kara. Gaskiya zamana gara ne alfasha, gara a kashe wannan auren yi wani aure. Kamar limaman da na yi bayani suna iya yin wannan. Amma wata 6 nan ta je nisa da yawa, in babu labari to ana iya kashe aure. Amma duk wannan kashe auren sai da an akwai alkali na Shekara 6 yawa, shekara 6 ko shekara 1 ne, sai ta kai kara, ana iya kashe aure.
Ba wata 6 ma ba ne.
Amma lokacin da aka ji labarinsa in ya zo ne, nan ne malamai suka yi saɓani, wasu na ganin ana kashe wannan aure na biyu, sannan in an kashe ta yi idda, sai a ba ta zabi ina take son ta zauna. Saboda wannan yana nuna darajar mace kenan, ita ce za ta zauna ta ce ina so na farkon, to sai a bar ta ta koma in hakan ya kama. Amma kuma har wa yau bai zo ba, to kashe aure shine daidai.
Akwai kuma wasu maza da suke wani furici, jama'a ku gafarce ne, wai idan na sadu da ke kamar na sadu da uwata. Shin wannan kuma yana da dangi da saki ko dai ya yake shi ma wannan?
A wannan zihari kenan, shine Allah subhanahu wataala suratul Mujadala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha Wa tashtaqi ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Matan da mijinta ya zo irin shakatawan nan, a zamanin da saki ne, daga baya Allah ya mai da shi ba saki ba, amma ko a yanta kuyanga, ko a ciyar da mutane, a yi azumi wata 2 jere, ko a ciyar da mutane 60, yanda hadisin ya zo. Shi kuma ya zama baya da hali, baya da kuɗi, ya yi wa matan zihari, ita ta taimaka. Saboda idan mutum ya iya bakinsa, dama shi bakin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka faɗi gaskiya ko kai shiru. To kada mutum ya dinga faɗan irin waɗannan maganganu in kai irin wannan. Amma maluma sun ce sai ga uwa kaɗai, ka ce in na sake saduwa da ke kamar na sadu da mahaifiyata, to ya zama zihari. Abinda na faɗan nan shi mutum zai yi, amma ba saki ba ne a musulunci.
To malam, har yanzu muna nan tare da sakin zuciya da sakin mashayi.
In mutum ya yi hushi, hushi mai tsanani, wannan akwai sabanin malamai, suna ganin in hushin ya kai ya fita cikin hankalinsa, kamar Imam Bin Qayyim Jauzi cikin Zadul Ma'ad ya ce wannan an yi rangwame gare shi in ya zamo irin haka. Amma mashayi, mafi ingancin bayani, sakinsa saki ne. In ya zo cikin buguwa ya yi shaye-shaye ya saki matarsa, ya ta saku. Wannan shine mazhaban Imam Malik.
To saki uku, ya ake gudanar da saki uku? Shin kamar yadda na tambaye ka da farko ka ce yana tankan na sake ki saki uku, ya ake yi saki uku ya tabbata?
Yanzu misali mun yi sallah, sai liman ya ce mu yi subhanallahi 33. In ka ce subhanallahi 33, nawa kai? Only one. Eh, to haka yake. Yake understand? Yanzu kenan shine at-talaqu marratani, a yi wani lokaci ka dawo da ita, marra kenan. Sannan zama ta yi zama kuma ka yi wani daban. Amma yanzu mu ce mu yi kul wallahu kafa uku uku, sai ka ce kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yakul lahu kufuwan ahad three times. Eh, ba three times, one time, ɗaya kika. To haka saki, in ka ce na sake ki uku, ɗaya ne, saki ɗaya ne, amma uku a baki ka fada, bai yi uku ba. Eh, saboda ka
Yanzu misalin ka saya, na sake ki, na sake ki.
Eh, repeat.
Na sake ki.
Repeat.
Ya tabbata uku kenan.
One repeating, sauran biyun da kin repeat shi maganan ki ne.
A kamar yanzu kana tare da ita.
Eh, kace na sake ki.
Na sake ki, sai kai shiru.
Eh, ɗaya kenan.
Na sake ki.
Wannan magana na farko ne ka repeat.
Na uku ma yana Tankan ɗaya kenan.
sake. Domin shi ya ce marrata ni wani lokaci, kuma duk saki yana buƙatar kome da kuma a yi idda. Ya ayyuhan nabi idza talaqtum nisa fattaliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Ana lissafin jini ɗaya sarki, jini ɗaya sarki, jini ɗaya sarki, an gama kenan. In ka dawo da ita kamin a cikin lokacin nan, amma har in ta zo, ko in mun ɗau jini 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 a wani mazhaba, in ta zo ƙarshen ukun nan, ko da saki ɗaya ne, to yanzu bai yiwuwa ka ce na dawo da ke. Tana ma gidanka, misali bari mu ɗau kuna tare, sai ka bar ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, tana na uku ka zo gida ta ce ina gama hannaye wanka, to yanzu ba aure. Yanzu dole sai kuma ka neme ta a wurin danginta a daura aure. Wani ma na iya shiga, amma dai an fi son ka yi mazan su wannan. Saboda haka a nan duk maganar da kike faɗan nan maimaitawa na, ana son saki ya zamo ɗaya. In an yi daga baya wani saki ya zo har so uku, shine idan an kai ukun shine ba'ina, sai ta bar gidan, babu ciyarwa, babu komai, ta koma can gidansu.
Akwai wani abin da ke faruwa musamman mu a kasanmu nan Ghana. An iya samun matsala tsakanin ma'aurata, ta ce ta yi yaji ta tafi gida. To da ta je gidan an ɗan yi shekara 1, shekara 2, sai kaga sai ta yi aure.
Eh, ai wannan shine tun farko Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Kada ta fita in an yi wani abu a gidanta, in ma mijinta ma ya ce ya mu ɗauka yanzu mijin ma ya ce na sake ki saki ɗaya, haramun ne ta bar gida. Shi ma haramun ne, ɗakin nan ba nasa ba ne, Allah ya sa hannu ce ɗakin ta ce, ta gama iddanta, su kun kuma tare, su dafa abinci tare, su yi komi tare. Saboda ka Allah ya ce kada a fita. A nasi ya ce duk wanda ya fita ya ƙetare iyakan Allah, faqad zalama nafsa, ya tuci kansa. To shine abubuwan da yake kawo mana matsaloli. Idan miji ya fidda kayan matansa ya zubar waje, to sai Allah ya jarabce shi.
Zuwa wani lokaci in ta fita gidan ba ta aure kasa, tunda walakance mata, sai ga yana zagayawa, yana shiga mai kai fesa turare, yana bibbin kawaye don Allah mayar mai da matarsa. Wannan saboda ya zalunci kansa ya tuca, sai ya yi haka alkan ya faru. Haka ita kuma kamar yadda kace ta yi yaji, to Allah kan iya jarabta ta da mugun namiji ya gasa mata aya a hannu, sai ta ga tana tunanin na baya, ko kuma ta ki samun miji, ta zo tana bin abokai, tana ado, tana bin gidan don me mijin ya mai da ita, domin an ƙetare dokan Allah mai girma da buwa.
Har yanzu dai kan batun nan, akwai wasu sun ce sun sake ki, sai su rubuta takarda an yi saki uku, kuma ka ce sakin sai an yi an je an dawo, a koma a je a yi a dawo, na ukun ne idan ya tabbata shi kenan ba aure kuma. To waɗanda suke rubuta a cikin takarda na sake ki saki uku kuma fa?
Eh, asali ba takarda a ciki, da baki da shaidu shine saki. Na sake ki shine takardan. Mu daga baya ne ya zama wani al'ada. Wasu garuruwa ma sai an ga takarda saboda mai canjin al'amura. Amma a sunnance Allah ce wa ashhidu zawai adil minkum wa aqimu shahadata lillah. In za ka yi saki, in ji Imran bin Hussein, ka sanar da makwabta guda biyu adilai ne, da iyali na mun samu saɓani, kamin ma ka ce mata na sake ta, amma na ba ta sake, su ji su shaida. In ka dawo da ita ma ka shaida, amma in baka yi haka ba, ka yi sakin ba akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu mu dawo kan takardar da ke bayani, ka rubuta ka sake ta sake uku a takarda. Kuma mun yi bayani hadisi a cikin Sahih Muslim, dan Abbas ya ce zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam saki uku a zamaninsa yakan mai da shi saki ɗaya. Haka zamanin Sayyidina Abubakar saki uku kalma ɗaya ko a takarda rubuce aka mai da shi uku ɗaya. Haka zamanin Sayyidina Umar ya shekara 2. Daga baya ne Sayyidina Umar ke ganin ana yawan saki a zamanin su, to inda yana wannan zamani mai zai ci? Sai ya ce to uku a mai da shi uku. To amma wannan malam sai ijtihadi ne, kowane mahaluki yana kuskure yana dace, banda Annabi Muhammadu shine duk komin su daidai ne. To na manzon Allah ya fi, shine uku ɗaya ne, shine sunna.
To shin kanin miji yana iya sakin mata, matan miji ko uwar uwa? Domin wani lokacin sai kaga wa ce kanin miji ya ce shi ya kashe auren, kuma haka auren ya ta tun da kani ya ce ya kashe aure, aure ya tabbata.
A'a, ko uba
wai saboda an ce ya iya aure ta.
Ko uba bai da iko. Ai dai duk lamari gaba dai waliyi wakilin sa mahaifina bai da iko ya sake min mata, sai dai me ya bani cewa ne kai da kanka ka saka. Kamar zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ba sa sun samu saɓani da matan ɗansa Abdullahi bin Umar. Sayyidina Umar shi bai saki ba, shi ya kira Ibn Umar ya ce ka sake iyalinka domin zaman mu da ita bana jin daɗi, yadda take min ba ta girmama ni misali, kuma sahabiya ce. Ibn Umar kuma ya ce ina son abina. To duk gaba ɗaya Allah ya fa in tanazatun fi shay'i farduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai aka koma gun badadin Allah fiye halitta baban Kasimu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ce manzo Allah gashi Annabi ya ce ma Ibn Umar je ka bi umarnin ubanka. Don inda zamu lura Annabi bai ce ta sako, ya ce a'a, ka bi umarnin ubanka kai da kanka, kai ke da ikon ka ce ka sake ta, ka sake ta kawai a samu zaman lafiya. Sai Ibn Umar da kanshi je ya saki abinsa. Saboda ka kani ai ba maganan kani, shi bai da ma matsayi cikin aure. Uba shi ke da dan wani matsayi, shi ne ke da ikon ya ce a sake. In ba uba da uwa su kadai musulunci ya yarda su ce ma ɗansu saki matarka, kuma akan irin wahalan da sun kai da shi ya saka. Abu Darda'i wani ya zo gun su ce Aba Darda, mahaifiyata da matata, wannan kun ga matsala ne mai girma a nan ƙasar, ba sa jituwa. Kun ga yanzu domin duk yadda matarka in ciwo ya kai, in zama ya yi zama ma tana iya rabuwa da kai. Uwa ku ban taba ganin inda uwa ta rabu da ɗanta ba. To saboda haka sai ta ce ya Aba Darda, mahaifiyata ba ta son zaman mu da ainihin kala, ni kuma ina son abina. Sai ce a shi kenan ya rage gare ka, je ka, in kana son aljanna makullin aljannan uwarka, bi umarnin uwarka, in ba ka son ka shiga aljanna to ka ci gaba da zama da matarka.
To kamar yadda ka faɗi, akwai wasu iyayen suna ce in baka sake ta ba ka biya ni nono na.
Kalman da ta yi jahilci ne kawai, ta tsaya kan ka saki kawai. In ya san addini sai zaka ba sai an biya nono ba, domin musulunci ne ba ta iko.
Wani na nan kaga cewa matan, mijin na son matar shi, la'alla ita da uwan ne jininsu bai haɗu ba, ko ba ta ta ce sai dai an saki matan.
Sai a saki. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, hadisi sahih, lokacin da ya zo da Ismail a Makka, yana kurmin daji da uwarsa, matansa Hajara da Ismail yana ɗan ƙarami. To a taƙaice sai ya girma. Da ya girma, Annabi Ibrahim wata rana ya zo gidan, sai ya tarar da matar, ita bata san uban mijinta ba ne, bata girmama shi ba, ko ruwan sha. Sannan ya ɗan mata tambayoyi, ke boyan Allah, ya zaman ki da mijinki? Ta ce kai, wannan zama kan sai haƙuri, ba komai ba kaza dai, rashin godiyan Allah. Ya jira Isma'ila bai zo ba, annabin Allah alayhi salatu wassalam, sai ya ce to na bar miki sako, idan mijinki ya zo ki ce ƙofar ɗakin sannan bai da kyau, ya gyara. Yana dawowa sai ce ina jin kamshin mahaifina. Sai ta ce wani tsoho ne ya zo, gashi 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 ga saƙon da ya bari. Ya ce to ubana ne, kalman da ya faɗan nan umarni ne in sake ki, yanzu nan na sake ki. Kaga ko annabin Allah ne manzo, shi Ismail annabin Allah manzo, shi ya sake ta, ya sake wani aure. Wata rana Annabi Ibrahim ya sake zuwa, yana zuwa ya tambaye ta, da ta maga tsoho wani dattijo ya zo bakin ƙofar ruwa, ta girmama shi. Sai ya tambaye ta, boyan Allah, ya zaman ku? Ta ce wallahi ka mijina nan yana wahalan duban mu, gashi ya je neman mana abinci, ya yi kaza, ta inga yabo. Sai ce don Allah zan koma tun da bai zo ba, idan ya zo ki ce mai ya kula da kofan ɗakinsa. Da Annabi Ismaila ya dawo sai ta faɗa mai, sai ce to mahaifina kenan ya ce in kula da zaman aurenmu. Saboda haka kan tambayar ki, duk yanda an kai kin san yanzu matan yanzu sai tambaya suke in za su yi aure, yana da iyaye? In bai da uwa da uba to ta zo ta ci banza, za ta yi kwanto.
Wai yana da mai rigan Yarbawa.
Eh, to kin gani, har ma wasu ita da take faɗa da uwar miji ko uban, ita uwarta in mijin ya ce zai wannan ya zai yi, to uwar miji da uban miji da uwar ita ta kanta duk uwa iyayensu ne gaba ɗaya.
Haka ne.
Wannan kuskure ne.
To malam, idan an yi saki, kamar misalin saki uku, akwai abin da ya kamata namiji ya yi wa matarsa? Kamar misalin yau ya sake ta, akwai wani abu kamar na guzuri ko na wani abin alheri da ya kamata ya mata, ko da in ya sake ta kawai ya sallame ta sagaga, ba wani alheri tsakaninsu?
Allah ce wa matti'uhunna 'alal musi'i qadar wa 'alal muqtadir qadr, shine ajiyar da su daɗi. Hassan dan Ali ya saki matarsa, annabi da kansa da ya saki wata da ya aura ita kuma shi manzon Allah in ya riga ya yi saki to haramun ne. Ita da ta aka auro ta sai aka faɗa mata ta ce a'udhu billahi minka, annabi na son wannan ɗin. Ta faɗa, sai annabi ya ce tun da kin nemi ta'awuzi na miki saki, ba wanda ya isa ya aure ta, domin ba auren matan Annabi Muhammad kuma, amma za ta tashi gobe kiyama a cikin matayen Annabi Muhammadu. Annabi ya ba ta kyauta. Haka Hassan dan Ali ya ba ta kyautar bawa da ya saki matar, sai ce to ga ɗan ƙaramin guziri daga soyayya ko masu mijinki na da wanda ya sake ki. A bawa kuma yanzu in an ce mutum ya yanta bawa ya fi a kuɗin Ghana, ko mu ce in a naira ne ya fi 100 million naira. Kun ga 100 million naira zai iya yin wurin 500 ko 200 ko 500. To ala kulli halin da kai in kana da kuɗi, kana da gidaje da yawa, matanka ce fa suna da yaya, sai ka bata, ce to gida na gu kaza na sake ki, na mallaka miki. Ba a saki mace. In kuma dan talaka talaka irin mu ne, sai ka dan samu wasu kuɗi ka bata, domin ai da ka raba ta tana ayyuka, tana wasu abubuwa, sai ta je ta soma wani sabon rayuwa, balantana ma in tana da yaya. To wannan shine abin da Allah ya ce wa matti'uhunna, ku yi musu mutuwa. Kuma a nassin Bakara ce hakkan alal muttaqin. Amma wannan ba mutumin banza ba, duk mai tsoron Allah ya zama dole in ya saki matarsa kada ya bar ta sagaga haka kawai ta tafi, ya dunkule mata wani kuɗi in mai hali ne mai ƙarfi mai gwama haka, gwamin kuɗi mai yawa, sai ya bata ya mata saki mai kyau.
Saboda an waye gari yawanci in an saki matan, yawanci ana sakin su sagaga. Wani ma ba kula saboda yadda sakin ya zo, in tashin hankali na ciki, ba batun wani kuɗin sallama, wani guzuri, wani kaza kaza kaza. Wani irin nasiya za ka yi wa ire-iren irin waɗannan mutane?
Kin san Dabi'un musuluncin ya kau, sai kafirai suka ɗauki tamu dabi'a. Kasan kamar yanzu mu ce a Turai, America da shauransu, ai ka saki matanka duk kuɗin ka za haka za ta fi. To shine musulunci wa matti uhun. Saboda haka mun bar musulunci ne kawai, shine dole mu dawo ga musulunci. Mutuna wata ranar kai mata irin sakin walakanci, sai ka ga kuma mutum daga baya an shekara 5 kuma ya zo ya ji tana ne yana son ya mai da ita. To inda ka yi mata wani kyauta ko wani gida, wani abu, ai da kanta ma in bata samu miji ba ko ta yi aure bata ji daɗi ba, ba sai ka yi wahalar nema ba, wallahi ci wani mutumin ƙwarai ne. Saboda kamar bar maganar Allah ne.
To yanzu idan ita macen kuma ta nemi sakin, domin mace tana da 'yancin ta ce ita ma ba ta auren, ta saki mijinta, sannan kuma idan ta nemi sakin ya tabbata, ita ma wai na ji cewa ta ba da kuɗin sadaki ko da sun zauna shekara 20, 30.
Eh, haramun ne dai mace ta nemi saki babu wani dalili. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mace da ta nemi mijinta ya sake ta babu wani kamar ba gaciyarwa, a wurin sunna komai ana mata, ta zama munafukar mace. Akwai khul'i inda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani babu laifi abin da sun kai fansa, ana cin fidiyo tsakanin su, babu laifi. Amma in ya zamo ana jin tsoron ba wai laifin wurin buɗe kawai ya fito ba, a'a, soyayya ya kare, kullum fitina, sai ta ga yanzu zama da mijin maimakon ta dinga musguna mai yin abinci banyi, ta dinga tara sabon Allah. Saboda sabon Allah, mu ce mu ɗau magana ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce law kuntu amara ahadan an yazida li ahadin la amartu mar'ata an tazida li zawjiha. Inda akwai wani mutumin da zan ce wani mutum sujada, sabon da kace manzon Allah bari mu faɗi maka sujada, ce a'a, ai inda akwai hakkin mace akan miji yafi da mace ita za ta yi wa mijinta sujada. Saboda kenan ita mace tana hakkin mijinta na da yawa a kanta, ba daman ta ce miji ya sake ta. To sai ta ga maimakon ta dinga tattake hakkokin, sai ta ce to wani ko ta gaya malamai gaskiya zamana Allah ya sani babu so, ina son mu rabu, kai haƙuri. To nan Sabit ibn Qais da matansa ce ba ta son sa, Annabi ya ce mai karɓi sadakinka, iya sadaki kada ake karɓa, iya sadaki. Amma wasu malamai na karawa da wannan dubbawa shari'ar musulunci ba ne, cewa har da ma irin abin wuya da kayan da duk wannan, a'a, iya sadaki. In ka ba da sadakin 100 million banda duk kayan da ka mata, ta yi kayan ma ka ci amfaninta, sai ka amshi 100 million nan kawai, shi kenan, sai ka sake ta. Wallahu.
To, misalan mutum ya ba da sadaki 200 Ghana, 2 million, watakila shekaru 20 nan, shi kuma ta nemi ya sake ta. Yanzu da ta bayar wannan 2 million din da ta bashi?
2 million na dan me yake si? Nauyin shi za a duba. Me a lokacin yana iya sayan abu kaza, to irin sha duba yanzu kuɗin yanzu ya yake, sai ta bashi irin abin da zai iya yin aure.
Abin da zai iya shi ma ya je ya nemi.
Daidai dai yadda ya bata mai ƙarfin, in kaɗan ya karɓa a lokacin. Saboda kamar zuwa ce a mafi alherin sadaki wanda an ka sauƙaƙa, saboda wata ba san yadda rayuwa zai kasance ba.
To har yanzu game da wato gashi nan lokaci na halaranmu, game da batun saki saki saki, Imam, wani nasiya kake da shi ga ma'auratan mu? Allah ka sake dawowa gane mun sake ɗauko ka, batun saki dai na da faɗi.
Nasiha dai ka bai Bai wuce dai maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi cewar la yafraqu mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar aw qala ghayru. Mun riga mai bayani, ma Muslim ya rawaito hadisi 1469. Mumini ko namiji musulmi da musulma ba sa rabuwa, rabuwan aure, idan ta yi mai badi da bai ga wani dabi'u mara daɗi, sai ya kalli ɓangare. To idan da muna yin irin wannan hange, ba za mu saki iyalanmu ba. Har ma maluma na cewa zamanin Annabi sallallahu da ya saki Hafsa, wa ya asarrar nabi labari azwajihi hadithan, manzon Allah ne ya faɗa mata wani magana sai ta bayyanar.
Dalilin wannan maganan Annabi ya sake ta, sai Allah ya ce ma a'a, dawo da ita don zama darasi gare mu. Fa mala'ika Jibril ke ne zo gun Annabi, fa innaha sawwama qawwama wa hiya min nisa'ika fil janna. Ita mai yawan sayuwan dare ne, ga yawan azumi, kuma ita tana daga cikin matayenka na aljanna. Kenan idan mun duba za mu ga bari biyu: ibada, yawan azumi, ko dan wannan ma kulawa da 'ya'yanka, sallarta, sai ka bar wannan iyalinka.
To, mun gode ƙwarai. La'alla kana da gaishe gaishe da za ka yi da jama'a.
Gaisuwa yana Gaida duk jama'an musulmai da muke tare da su a Lagos, Nigeria gaba ɗaya na Ahli Sunna wal Jama'a, da sauran ɗalibai na da na bar su, na gaida ku matuƙar gaisuwa, kuma ina muku fatan alheri yadda kun ka riƙe amana har na tafi na dawo, musamman limamin mu Malam Mustapha Imam da sauran duk jama'an da muke tare da su gaba ɗaya, da kuma iyalan mu gaba ɗaya. Ina kuma baran addu'a iyali na ba ta da lafiya, Allah kara mata lafiya.
Amin.
Allah ba ta lafiya. Kuma da kuma baran addu'a dan uwana wanda muke zuwa nan tare da shi, Suleiman, Allah mai rasuwa, Allah ji kan shi, ramshe shi.
Amin.
Kuma na zo taziya mahaifiyata, Allah gafarta mata.
Amin.
Wannan shine dan kalmar abin da zan yi faɗa.
To jama'a masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu a yau, wanda muke tare da Malam Ahmed Saleh, wanda aka sani da MAF, shugaba ne na Ahli Sunna wal Jama'a ta kasan Lagos, da zai mana bayani game da batun saki. Allah ya halarta amma baya son saki. To har yanzu dai ba zan manta da yata ba, Hajiya Zubaida, matan Sarkin Fulanin Ankara, Alhaji Mas'ud Abbas Dambaki, na miki barka da warhaka. Mafat Gambia da original designer, Allah kiyaye mini ke, president matan Gambia, na miki barka da warhaka. Tofik da ya ɗauka kuke kallon mu, na masa godiya. Ni ce taku Hafsa Kadar English. Ya sabon mako idan Allah ya kai mu, sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.